To fa wata sabuwa. Yanzu yanzun babban malamin Izala ya fusata, inda ya fito ya yi kaca-kaca da wa'innan 'yan mata wa'inda suka fito suna murna da mutuwar ubansu. Shi dai wannan babban malamin addini Abdulhamid Abdulrahman Asadu Ikara lallai ya nuna bai ji daɗin irin wannan abun da ya faru ba, inda ya ce lallai bai kamata a ce ba don mahaifinka ya taso ya barka, duk irin rashin kirkin da ya yi, ko da bai taɓa baka ci ba, bai taɓa baka sha ba, to lallai ka fito kai irin wannan kalama a kansa ba ƙaramin ganganci ne ba, kamar yadda wannan malamin addini ya bayyana. Sai dai ko da wani lokaci ita gaskiya kun san tana da ɗaci. Za ka ga mutum ya tabbatar da abin da yake aikatawa ba gaskiya ne ba, amma ka fito ka gaya mishi gaskiya kuma sai ya ƙi amfani da ita. Tun daga lokacin da wannan faifan bidiyo na yaran nan ya fito a kafafen sada zumunta, haka aka samu manya-manyan malaman addini suna fitowa suna faɗakar da waɗannan 'yan mata. Sannan haka jaruman TikTok su ma an same su duk sun fito sun faɗakar da su cewa lallai ba daidai ne ba ka fito kana zagin iyayenka. Amma kuma waɗannan 'yan mata sun rufe kunnensu, duk abin da ake zuwa yake dawowa ba ruwansu da su, sun yi shiru sun ƙyale kowa. Amma har yanzu ana ci gaba da ƙoƙarin a ganar da su, domin ita yanzu a wannan halin da muke fama da shi na wannan rayuwa, idan fa aka ce lallai za a tsawaita bincike, to lallai ba ƙaramin kunya ne za a ji ba. To kaga kuwa ya kamata lallai su yayyafa ma jikinsu ruwa, su yi haƙuri, komai ya riga ya wuce. Tunda uban nan nasu ya riga ya rasu, abin da ya fi kamata lallai shine su fito su roƙa mishi Allah ya mishi rahama, ba wai su fito suna la'antarsa ba. Domin dama ko da wani lokaci ‘ya'ya akan haife su ne tun a duniya, wani lokaci za su yi maka amfani idan ƙarfinka ya riga ya ƙare. Za ka ga akwai ayyukan da kai cewar ba za ka iya yin shi ba, to amma ‘ya'yanka za su iya taimakon ka ta wannan ɓangare. Sannan kuma bayan ka rasu, in ka riga wasu daga cikinsu mutuwa, shi ma za su iya maka addu'a. To dama shi ne amfanin haihuwar ‘ya'ya. Amma idan aka ce lallai za ka haifi ‘ya'ya, sannan kuma bayan mutuwarka, maimakon su fito su yi maka addu'a, Allah ya ji ƙanka, Allah ya maka rahama, sai kuma ya zamanto abin ba haka ne ba, kuma su fito idon duniya suna zagin ka, ka ga wannan abin bai yi ba. Duk da dai yanzu a kafafen sada zumunta lallai waɗannan yaran su kaɗai ne wanda nasu ya bayyana a zahiri, wanda suka fito suna zagin iyayensu. Sai kuma wani yaro da aka taɓa gani kwanakin baya, shi ma wanda ya fito yana zagin iyayensa, kaga an samu mutum biyu kenan. To amma in ban da su, lallai a kafafen sada zumunta mun ga sama da mutum 1000 wanda iyayensu suka rasu, wanda kwata-kwata ba malaman addini ne ba. Sannan ma wasu za ga ba jaruman TikTok ne ba, kawai suna shiga TikTok ne domin su yi kallo. Amma kuma za ka ga idan mahaifinsu ya rasu, ko ƙaninsu ko ɗan uwansu ko ɗansu, sun zo sun yi posting a kafafen sada zumunta inda za su ce lallai a taya su da addu'a, ɗan uwansu ya rasu. Wanda kuma dama kamar yadda Hausawa suke cewa, zo mu zauna ne zo mu saɓa, dama haka zaman rayuwa yake. To amma kuma kowane lokaci lallai ita uwar waɗannan yara ta nuna kwata-kwata ba ta san haka ba, tunda dama a ƙa'ida na shari'a ko da ne faɗa kuke ku biyu, to lallai fa ba za a ce dukkan ku kuna da gaskiya ba, dole sai an ɓangare biyu. Yau da a ce mahaifin nan nasu ba rasuwa ne yayi ba, kaga na farko za a fito a ji ta bakinsa, shi ma a ji me zai faɗa. To kaga shi ya riga ya rasu, babu yadda za a yi a ji ta bakinsa, sai dai a ji ta bakin 'ya'yansa. To amma kamar yadda malaman addinin nan suka fito suke cewa lallai wannan 'ya'ya su yi haƙuri su yafe masa, to lallai abin da ya fi kamata shine lallai su yafe masa, domin irin wannan faifan bidiyo da wannan 'yan mata suka zo suka saki, lallai yanzu ba ƙaramin abin kunya zai ja musu ba. Ka ƙaddara duk lokacin da aka ce yanzu sun riga sun yi aure, da wannan faifan bidiyo za a dinga ɗaukowa ana musu gori, a ce lallai ubansu mashayin giya ne, a ce ubansu ya mutu a gidan caca. Kuma wane ne ya ja ma kansu? Su ne suka ja wa kansu, tunda su ne suka fito suka bayyana ma duniya cewa lalle ubansu ba mutumin kirki ne ba. Amma kamar yadda Allah ya rufa mai asiri ya je can wani wuri ya mutu, to su ma za su rufa ma kansu asiri, sun yi shiru da wannan magana. Idan ba su fito suka ce Allah ya ji kansa ba, bai kamata kuma su fito su la'ance sa ba, domin yanzu duk wani abu da za su yi yanzu a nan gaba, ko da 'ya'yansu suka fito suka yi musu, za a ce ai gado ne, domin mahaifiyarku ita ma haka ta yi lokaci kaza lokaci kaza. Za a ɗauko wannan bidiyo a fasta Domin ka san shi ɗan Najeriya, za ka shekara 1000 kana aikin Allah, ba zai taɓa ɗauko wannan bidiyon ya nuna ma 'ya'yanka da jikokinka ba. Amma kuskure ɗaya da kai na abun kunya, za ka ga shi za a ɗauko wannan bidiyo a yi ta yamuɗi da shi, a ce lallai ga abin da ka yi. Domin yanzu duk mai bibiyan kafafen sada zumunta yana kallon yadda ake ma 'yan wasan Hausa, wanda wani lokaci abin da kwata-kwata an san ba su yi ba, amma sai a zo a ƙirƙira musu ƙarya, ko a ƙirƙiri ƙarya kaga an rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, cewa lalle wani Allah ya mishi rasuwa. Amma kuma a ƙarshe sai kaga 'yan uwansa 'yan fim ko kuma 'yan uwansa na jini su dinga kiransa a waya, shin an ce lalle wane ka mutu? Daga baya ƙaryata ya ce lalle ba mutuwa yayi ba, tunda ka san wani ɗan uwan naka ne, amma ba kuna ma ƙasa ɗaya da shi ba ne, yana waccan ƙasa, kai kana wannan ƙasa. Kaga duk irin wannan sharri ne wanda ake yi da a ɓata musu suna, ko kuma a je a nemo wani bidiyo na iskanci lalle a ce lalle wannan bidiyon wance ne, kuma an san cewa lalle wannan abin da ake faɗa ba gaskiya ne ba. Kuma dole haka nan suke haƙura su ƙyale masu musu irin wannan sharrance-sharrance, tunda dai su sun san a zahiri lalle wannan abin ba su aikata ba, an yi ne kawai don a ɓata musu suna. To kuma duk wanda ya ɓata musu suna, ko da a nan duniya lalle baka je ka kai ƙaransa aka bi maka haƙƙinka ba, to shi fa Allah bai mantuwa, yana nan. Duk irin zaluncin da kai ma wani, to fa ka sani ko da a nan duniya asirinka bai tono ba, kuma ko da bai ɗauki mataki ba, to shi fa Allah bai bari, lalle sai ya ɗauki mataki gobe alƙiyama idan an je. Ka kaddara wayannan 'ya'ya duk da suke ƙyarin cewa lalle mahaifinsu ya cutar da su, to ka kaddara ko da ya cutar da su, ko su fito duniya su faɗa, ko da ba su fito duniya su faɗa ba, lallai shi Allah in an je lahira to lallai zai yi musu shari'a. Kaga wannan abu da suke yanzu suna ɓata lokacin su ne tun ana duniya, suna ɓata ma kansu suna. Duk da ɗaya ɗaya cikin su ta ce lallai ba irin abin da bata yi ba na sata domin ta ciyar da kanta, wanda kuma ba sata ba, har zinace zinace ma a ƙarshe sun yi na su ciyar da kansu. To amma yanzu a kafafen sada zumunta sun ɓoye ne, ba su ce sun yi zinace zinace ba, saboda idan sun faɗi haka lallai duk wanda zai je auren su to za a ɗauke su ne lallai a matsayin karuwai, kuma duk wani wanda yake da niyyar aure ba zai taɓa zuwa gurin su ba, sai dai ɗan iska wanda zai je da niyyar iskanci gurin su. To shi yasa sai suka saka wancan lalle ba su faɗa ba, kawai sai suka bar wancan abu a duhu kawai. Ko da wani lokaci, kamar yadda malaman addini suke faɗa cewa lalle Allah yana tare da mai haƙuri ne, ba yana tare da mai rigima ba. To tun da ka ji ko lalle Allah da kansa lalle ya ce tare da mai haƙuri, to kaga da sun yi haƙuri, kaga Allah yana tare da su. To amma yanzu tun da ba su yi haƙuri ba, suka fito suka yi abin da suka ga dama, to a ƙarkenta lallai idan su mutu kuma Allah shi ma zai musu abin da ya ga dama. Domin ko da wani lokaci ita dai rahama ta Allah ce, duk irin laifin mutum da ya aikata, matuƙar dai shi musulmi ne, to lallai ana nema mashi rahamar Allah. To amma kuma ƙuru-ƙuru wannan abin da 'ya'yan nan suka zo da shi a wannan zamani abu ne wanda suka zo saɓanin wanda ba a saba ganinsa ba, wanda an san ko da wani lokaci duk ɗan kirki Allah Allah yake lalle Allah ya raba shi da iyayensa lafiya ba tare da sun samu wani saɓani ba. To amma kuma su yaran nan sai ya zamanto su ba haka ba. Gashi dai Allah ya raba su da iyayensu lafiya, mahaifinsu saura mahaifiyarsu. To amma kuma menene, sai suka fito suna ta mishi wannan ibtila'i, suna ta faɗan magunguna mara daɗi a kansa, wanda kuma yanzu da dama yanzu a arewacin Najeriya yaran da suke cikin matsala irin nau'in nan yaran lallai suna nan dubbanni ne ba ɗarurruka ba, wanda kuma yanzu idan za ka je kai bincike lallai sai ka zubar da hawaye. Amma kuma dole haka nan aka haƙura aka zauna da su. Yanzu ka kaddara ma wannan halin da muke fama da shi na 'yan bindiga, wasu ma za ka ga suna tare da iyayensu ma suna kuma cikin jin daɗi suna walwala. 'Yan bindiga za su zo su tarwatsa su, su kashe iyayen nasu, sannan kuma su su taso a marayu. Wasu ma a ƙarshen ta gwamnati za ta ɗauke su ta je ta haɗa su da 'ya'ya wanda ake tunanin asalin ba san asalin iyayensu ba, su ko asalin an san iyayensu, to amma an riga an kai su gidan marayu, wanda kuma da za a dinga musu kallo ɗaya ne a ringa cewa shegu. Duk da dai kun ga yanzu ma irin cikin shegen nan da ake na da wannan za ce lallai ana yin sa, yanzu za ga mafi yawanci ba a cika samun irin wannan ba. To duk da dai ana samun ɗaiɗaiku, amma mafi yawanci duk 'ya'yan gidan marayu yanzu za ga ba 'ya'yan shegu ne ba, a'a, mafi yawanci 'ya'ya ne wanda 'yan bindiga suka je suka kashe mutane aka kwaso su, wanda kuma suna ƙanana ne. Wasu ma za ka ga an yaye su, wasu shekara 5, wasu shekara 5, wasu shekara 10. To amma saboda ba mai ɗaukar nauyin su, haka nan gwamnati za ta ɗauki nauyin su, haka za su taso a gidan marayu, ba san iyayensu ba, ba san kakanninsu ba, kuma haka nan za su yi haƙura. Lallai idan suka yi aiki mai kyau, ranar gobe alƙiyama ba zai hana su shiga aljanna ba. Amma irin wannan Toroko da wayannan 'yan mata suke yanzu, su kansu yanzu 'ya'yansu idan suka taso suka ga irin wannan bidiyoyi, lalle ba su taɓa jin daɗin haka ba. Tunda ko da wani lokaci za ga malaman addini, hatta irin wannan rairaye da ake a kafafen sada zumunta da fina-finan Hausa, za ga kullum sukan fito suna yaƙi da shi, inda suke nuna wa masu yin wannan abu cewar lalle wannan ba abu ne mai kyau ba, ya kamata lalle masu shi ma su tuba su daina. To amma mutanen mu sun ƙi su tuba su daina, saboda ko da wani lokaci irin wayannan abubuwa yanzu an ɗauke su ne harka ta samun kuɗi, musamman yanzu a kafafen sada zumunta. Sai ga mutum abu ya san fa zai zubar mai da mutunci fa, amma kuma sai ya ce sai ya aikata wannan abu domin kawai shi abin da yake dubawa kawai kuɗi ne zai samu. Wanda kuma da dama akwai wanda ga su nan abubuwan da suke ba abu ne na zubar da mutunci ba, sannan da abin da ake buƙata na samu lallai sai a samu. Su kuma mafi yawanci za ga malaman addinin nan ma da su suke yaɗa karatu, ba kowa ne ma daga cikin su ba yake sa wannan karatun domin shi ya samu kuɗi. Mafi yawanci ma wani karatun za a ga wannan malaman addini idan sun yi, ɗaliban su suke ɗauka suka sanya a kafafen sada zumunta domin jama'a su faɗaka, kuma domin jama'a su gane abu mai kyau, sannan kuma su gane abu mara kyau. To amma kuma sai ga duk da irin wannan wa'azukan da malamai suke ƙoƙari suke yi wa mutane, amma kuma sai ga kullum sabon abubuwa suna fitowa, wanda kuma abubuwa ne wanda ba su dace ba. Gashi dai kullum kira ake, ita kanta hukuma kuma kullum kama masu laifuka irin wannan suke yi, amma kuma abin ya ci tira.
Kun ma san shi tun kuna ƙanana, amma ya gudu. To wasu ma tun suna cikin uban ya mutu. Ke kuma wannan uwa da kika fito kika yi wannan abu, kin ga kin ƙara tallata ƴaƴanki ne cewa ka aure su, kuma kin buɗe musu hanyar karuwanci. Yanzu da ganin wa'annan yaran, in ba addu'a ta yi tasiri a kansu ba, to shikenan wa'annan yaran kuma sun kama hanya, ko ba wani wanda zai gaya musu magana su ji, saboda su ubansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, wannan istirja'i na buɗe da ita ne saboda wani abun musiba da magani na trending a social media, musamman dangane da a ainihin wato a wasu yara waɗanda aka same su da su da mahaifiyarsu da kuma innarsu suna murna saboda mutuwar mahaifinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan al'amari a cikin musulmi, wannan al'amari ya bayyana, to wannan ya nuna kenan cewa al'ummar mu muna buƙatar da'awa ta musamman, muna buƙatar kira da kuma wa'azantarwa da karantarwa na asali. Yaɗuwar social media da yaɗuwar al'amura na zamani a yanzu, to yana da buƙatar mu zage dantse wajen faɗakar da al'umma asalin addini, ba don komai ba saboda ainihin wato ana buƙatar al'umma mu ta tashi a matsayin mai tarbiyya, mai sanin menene halal, menene haram. Domin a tarbiyya ta addinin Musulunci, haramun ne mutum ya munna da mutuwar wani, ko da ko abokin gabanka ne, ko da ko ba addinin ku ɗaya ba. In ba Allah ne ice ma yi munna ba, ko manzo sallallahu alaihi wasallam ice ku yi munna saboda kaza ba, to haramun ne kai munna da abin da kai ma ka san za ka yi, ma'ana sai ka mutu. Kuma sannan idan shi an ga ƙarshen sa, to kai ba a gana ka ƙarshen ba. Tabbas ba ma goyon bayan abin da wannan mahaifi nasu yayi in har ya tabbata haka. Kuma tabbas abin da yayi na ƙaurace musu da guduwa da kuma ƙyale yaran su tashi cikin tagayyara, ɗaya daga cikinsu har tana cewa ta yi sata iri-iri don ta ci ta ƙoshi, wata kuma ta faɗa abubuwa iri-iri, sun je gidan haya an kore su, an wulaƙanta su. Waɗannan duk abubuwa ne waɗanda suke a haƙƙi ne na uba a ikulan ma iyalansa. Sun rabu da mahaifiyarsu, to amma kuma sai ya zanto haƙƙinsu kuma bai sauke musu ba, balma suka nuna kamar ya tafi wani gari ne harkar shi kamar na bariki, kuma a can ya mutu. To ya ilahi, wa'annan abubuwa su kuma darasi ne ya kamata mu maza mu ɗauka. Abu na farko shine mu sani cewa idan har mutum ya yi aure har aka samu haihuwa, ko ma ba a samu haihuwa ba, to iyalinka suna da haƙƙi a kanka. Idan aure kuma ya rabu, to yaran su ma suna da haƙƙi. In mace tana shayarwa, hatta haƙƙin shayarwa addini ya faɗa. Sannan idan ko kuwa a ciki gare ta, to nan ma tana da haƙƙi na ciyar da ita domin ta haife lafiya, saboda abin da ke jikinta na rabanka. To wannan fa kenan. To ballaita ne a bar yara 'yan mata, mata biyu maza biyu, kamar yadda muke gani a social media ana nuna. Yaran nan a yadda suka nuna kamar su ma sun kama wata hanya ne ta zaman kansu, kuma sun nuna kamar ba sa jin kira, sun yi nisa, kuma ba sa yin nadama kan abin da suka yi, ma'ana ba sa kuma jin tsoron kada su ma 'ya'yansu su yi musu idan sun samu nan gaba. Kuma sannan ba sa tunanin cewa wannan abun addini ne ko ba addini ba.
Sun ɓata wa Allah, sun ɓata wa manzo, babu ruwansu. Da haka su abin da suke yi kawai suna hukunta addini da abin da ke damunsu a cikin ransu. A daidai wannan gaba, kafin wuce, wayannan yara ina muku nasiha cewa ku ji tsoron Allah, da ke mahaifiyarsu da kuma wayannan iyaye nasu, cewa ku ji tsoron Allah. Ku sani cewa murna da mutuwa ba a yin ta, haramun ne a addinin Musulunci. Balma a faɗi aibin mamaci haramun ne, sai dai a dinga faɗin alkhairinsa, a dinga tuno da wani alkhairinsa ko da guda ɗaya ne. Laifinsa kuma shi da Allah wannan ya tafi, Allah kaɗai isan hukuncin da zai masa, ko yafe masa ko yi masa azaba. Kuma a daidai wannan gaba har ila yau ina kiran sauran iyaye da idan za a yi aure, da Allah a dinga sanin wani gida za a yi aure, ka san wace irin mata za ka aura, wanda in babu kai za ta iya ɗora 'ya'yanka akan turba ko a'a. Hakan nan kuma ya kamata al'umma su sani cewa waɗannan yara abin da suke buƙata ba wai tsine musu ba ne su ma, kamar an tursasa su ne sun shiga wannan yanayin, to ai musu addu'a shirya su ma, Allah ya shirya su da kuma shirin sauran 'ya'yan musulmi. Kuma ɗaya gefen wannan abin ina fatan izama izina ga dukkan ainihin wato sauran al'umma musulmi magidanta, cewa mu dinga kula da haƙƙin 'ya'yanmu. In ba haka ba, kun ga dai irin abin da ya fara faruwa. Waɗannan yara sun yi nisa, sun saki abu a social media. Wannan kuskure ne. Kuma sannan ya kamata in za mu yi aure mu dinga shawartar danginmu, alal aƙalli ƙaninka ko wanka, wani isan wa za ka aura, wa za ka aura, a yi bincike a kansu, a baka shawara kuma ka ɗauka. Amma idan muka biye wa son zuciyar, muna son kyawun jiki, kyawun fata, a mace ta iya gwalangwasan magana, ta iya kisisi na da kaira, to wannan abin zai kai mai baro mu. Kun ga dai irin 'ya'yan da ake haifa, shi ya yi laifi, su kuma sun yi laifi akan laifi, kaga duka sun haɗu sun narke kenan. Kuma a ɗaya gefen al'umma musulmi mu sani, wallahi kowane ɗan adam da irin jarabawa da Allah ke masa. Matsala ta iyaye har annabawa an jarabta. Dukkan mun san cewa Annabi Ibrahim, Allah ta'ala ya jarabce shi da mahaifinsa, bayan kyama ta addini da gaba, har neman ransa yayi, har ya sa an yi wuji-wuji da shi, an jefa shi a wuta, ya sa a mushi abubuwa izaya kala kala. Amma duk da haka Annabi Ibrahim bai daina nema wa mahaifinsa gafara ba. Wannan ina daga cikin abin da ke faruwa. Kuma dan ya mutu yana shirka, shi isa Allah ta'ala ya ban kansa hukunci. Amma duk da haka bai gushe ba yana tunani akan ko da wata 'yar kafa da za a iya yi masa rahama. Da haka ƙarshen laifi ko a duniya na a ce shirka. Da haka ‘ya'ya da yawa suna fuskantar ƙalubale na iyayensu, murɗewan hali, murɗewan aƙida, canzawan rayuwa, juyin ƙwaƙwalwa, gaba ɗaya iyaye su juya ma 'ya'yansu baya. Wallahi mutane da yawa kuma an fi jarabtar misalihan mutane, kaga an haɗa ka da iyaye murɗaɗɗu. To abin da ake so shine kakka biye musu akan ɓata, amma ka yi nema musu addu'a shirya, kuma ku lallaba ku rabu da su lafiya. Kuma ko da babanka arne ne, to yana da haƙƙi na in yana da buƙatan taimako ka taimake shi, walau ya roƙe ka ko bai roƙe ka ba. In ka ji labari ka fahimci cewa yana buƙatar taimako, a kame ɗauki na lafiya ko abinci, a taimaka mishi. Wannan shine zalunta ka da i kuma hukunci na wajen Allah. Maganan yafiya ko kakku yafe ba a tilastawa dole, amma Allah shine yake da hukunci. An cuci mahaifiyarku, an cuce ku, to sai ku bin mu Allah, sai ku yi ƙoƙari ko ku kiyaye haƙoƙi wanda Allah ya ɗora muku na taimakon iyaye idan suna buƙatar taimako domin kasu ta gayyara. Wannan shine abin da ya kamata mu gane, kuma shi tarbiyyar addini. An jarabci annabawa da matsalan iyaye, an jarabci annabawa da matsalan yan uwa, irin su Annabi Yusuf, yan uwansa suka jefa shi rijiya, su ne musu halaka shi da sauransu. Kaga kenan in akwai gida da ya fi kowanne tsarki a duniya da tsatso, to gidansu Annabi Yusuf ne. Kakansa annabi, babansa annabi, yan uwansa annabawa, shi kanshi annabi. Saboda haka ya kamata mu san wannan. Allah zai jarabce ka ba wai dan baya son ka ba, a'a, dan ya ga ya za ka yi. To kuma wa'annan yara ya kamata a ce kun samu tarbiyyar addini, kun gane cewa wannan jarabawa ce Allah ya yi muku, ya ga ya za ku yi. Ai akwai yara da yawa, akwai mutane da yawa wanda Allah ya jarabce su da iyayensu. Kai wasu ma iyayen ma sun mutu ma tun yaran suna ciki. To su kuma me za su ce? Su da ba su ma taɓa ganin babansu ba, fari ne kuma baki ne, ba su san shi ba. Ko kun ce kun ma san shi tun kuna ƙanana amma ya gudu. To wasu ma tun suna cikin uban ya mutu. To kaga ya za su yi? Amma Allah ya azurta su Za ka samu wasu yaran har suke ba wasu abinci. Maimakon kuma ku rungumi wannan kaddara, ku koma ga Allah. Gashi kun ce ana muku gori, ana ce muku ƴaƴan shegu, ana cewa a'a, kila shine ma bai yadda da ku a matsayin ƴaƴansa ba, shi sa ya gudu. To kun ga irin waɗannan abubuwan za ku tona ma kanku asiri. Fitowar ku social media yanzu kun tona ma a kanku asiri ne. Ke kuma wannan uwa da kika fito kika yi wannan abu, kin ga kin ƙara tallata ƴaƴanki ne cewa ka aure su, kuma kin buɗe musu hanyar karuwanci. Yanzu da ganin waɗannan yaran, in ba addu'a ta yi tasiri a kansu ba, to shikenan waɗannan yaran kuma sun kama hanya, ko ba wani wanda zai gaya musu magana su ji, saboda su ubansu ma ba bakin komai yake ba. To balle uban wani. To waye zai zo ya haɗa jini da waɗannan yaran yanzu, tsakani da Allah? A yadda matan nan suka yi yawa, suka cika ko ina. In mai kyau ake nema, ga kyawawan nan ko ina. In mai natsuwan ne, ga masu natsuwan nan ko ina. Duk wani kala na mace akwai su, gasan da yawa oba. To me za a yi da waɗannan yara, tsakani da Allah? Yanzu wannan abun da aka yi, ai an ƙara exposing ɗinsu ne zuwa wani danja ɗin. Allah ya shirya ke ma nan uwa, Allah ya shirya ki. Kuma ina roƙon ku da ku janye wannan bidiyo, kuma ku fito ku yi nadama. Wannan abin da kuka yi ba daidai bane, ba daidai bane. Kuma kuna tallata musulunci kenan shi koyar da wannan? A'a, musulunci bai koyar da wannan ba. Shi yasa mu muka fito muka yi magana wannan dan kare addinin musulunci da kuma da'awar musulunci ko tarbiyyar musulunci. Shi yasa wannan itilasta mu dole mu magana, ba mu shiru ba. In ba ka ba, sai hadisin Ummu Salama din can ya hau kanmu. Banna ta yawa, kowa ya shiru, ƙarshe masifa ta dirka ko ta shafe hannu. Allah kai shaida, Allahumma fashhad, ya Allah kai shaida mun isa da sako. Allah ta'ala ya sa mu gane. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.